Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani, ni ne naku Baba Ambuka, alƙalin alƙalai, dan jarida mai zaman kanshi, ba sani ba sabo fa. To a yau masoya, mun gayyato muku babban bako, wato shine
Ɗan Fulani Abala Boy.
A yau za mu tattauna akan matsaloli da suke nan ga wakana a garin Tarabulus, abinda ya danganci kame-kamen da ake yi ma Takarawa. Ku bi mu sai ƙarshen wannan bidiyon, za ku ji yadda za mu tattaunawa da mu da Ɗan Fulani Abala Boy.
Yaya.
Ko masoya, kamar yadda kuka sani dai, kwana biyu inga ana nan ana kame-kame, mutane suna kirawo mu suna cewa su ba su gane wannan kame-kamen da ake nan gari. To a yau za ku ji abin da ke nan ga wakana a nan garin Tarabulus. Za mu mishi tambayoyi da fatan kuma zai ba mu amsa da mun kai mishi tambaya. Masoya, mu koma wajen Ɗan Fulani Abala Boy. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa Ɗan Fulani, muna so mu yi maka tambayoyi.
Allah ya sa.
Kamar wanga kame-kame da aka nan ga yi cikin kwana biyun ga, wai menene ya kawo shi?
To, wanga kame-kame da aka yi abu na wanda sai in ce maka kamar kusan an saba yin shi tun lokacin zamanin mai ƙasa.
Tun lokacin zamanin mai ƙasa ake kame-kame.
To wannan kame-kame ne kamar da sani ya kasa yanzu shekara kamar 14 na ran ƙasa. Ya san tun lokacin mai ƙasa ga in shekara ta yi kusan kamar kamawa ana wani kame-kame.
To, an ce don saboda za su yi zaɓe ne suke nan ga wannan kame-kame.
To kuma yan yi zancen kuma za su zaɓe yanzu wannan kame-kame kamar ce nan kamar kusancin Afirka duk haka ne, kamar Afirka West su ba su haka nan, amma in za a zaɓe ko Afirka West in kan lisa mutane yan ƙetaren jihar suna iya kamar laɓewa sai su kai da harkokin cin gaban ƙasa za su yi zaɓe da sauransu.
To, akwai waɗansu waɗanda suka kirawo mu, ka gaya mana gaskiya abin da ke faruwa. An ce wai 'yan Nijar zalla ne ake kama. To kamar ya ne abin yake nan kasancewa?
To kuma ɗan an ce 'yan Nijar yana kama wannan kuma ai kuma kurege na inda ma in kalli sai ma an kalli bidiyo kan masu yawo, ai in kalli sa ba 'yan Nijar za ka gani ka kame irin da abin.
Kenan ba 'yan Nijar zalla ne kama ba?
A to ban ce maka ba 'yan Nijar za ka kama, ban ce kuma 'yan Nijar za ka kama, saboda in kalli sai 'yan Nijar ai ka san 'yan Nijar ko ba ka ba?
Sosai sosai.
Sannan kuma in ka ga yanayin mutanen ka san ba 'yan Nijar ba ne yanayin su, ko ba ka ba? Sannan inda an kama sun 'yan Nijar ba su da kamar zama wannan wuri ne, 'yan Nijar suna biya su da su wuce wannan wuri, ba zama su yi.
To, ya kamata tunda ba 'yan Nijar ba ne ake kamawa, to wani irin jan hankali za ka yi ma matasan da suke cikin Tarabulus a wanga hali da ake yanzu?
To, jan hankalin zan yi matasa irin namu na cikin Libya har na kamar Najeriya makwabcin mu inda sauran duk Afirka ya saka tarwansu, inda su sun yi dai babbaku da sauransu, ko ba ka ba? Kuma ai safaran mu yayi magana. To in dai Allah ya sa muka yi magana safaran mu, to in Allah ya mu dacewa.
To wato, wace magana ce ya yi shi shugaban safara?
To lalle ni ban jiya ba da kandakan da bakin shugaban mu na nan na kama ambasadar. Amma na ji wani gurfofi irin su kawai su Nigerian wanda su labarin suna tafiya nesa kuma ba su kamzon kurge su labarin su.
Sosai sosai.
Sun ka ce kamar ambasadar mu na Libya ya ce mu laɓe inda muke saboda irin waɗannan abubuwa da ke faruwa kwana biyu.
A to, gaskiya ne, a laɓe shi ya fi alkhairi. To yanzu tambaya za mu mata ci gaba. Kamar yanzu wanne kuma jan hankali za ka yi ma manyanmu na Nijar?
To, ni abin da na gani da manyan mu Nijar, ni in son samu na dan Allah da annabi matasan mu da a Libya a sama mana shugaban da aka turo mana samu ya san mu su waye a wurin shi.
Shugaban ga sabo da an kawo a san mu su waye a wurin shi.
Sosai sosai.
Ko ba haka ba? In yau an kace dan Nijar da mota can ta buge shi, dan da kaji an ce mota ta buge garin da ko baki na ne za ta dan Afirka ta tsaya dan su ba mota tana buge su ba, ko ba haka ba?
Sosai.
Kenan da an ce dan kaza kaza na kamar safarar Sudan, kaga safarar Sudan an kama yan Sudan kai tsaye za su ce cikin gidan kwasa su diba su gani ya mi kaka mi kaka mi kaka. To mu yan Nijar namu suna yin haka nan, amma suna sanya su ƙara hanzarta da suke da aikin su, suna yi ba suna yi inda yi, amma su ƙara da Allah da Annabi su ƙara. Ni shi gidan kunne da manyan mu na garin da an fito mu.
To a yanzu mun ga matasa sun fito a kan social media suna bayani da shugabannin ne namu na Nijar su tallafa musu, su ga musu agaji. To wani irin fashin baki za ka yi musu su san da ba wai 'yan Nijar ɗaya ne ake kama ba, kuma wani irin jawabai ne ya kamata a ce suna yi ma manyanmu shugabanmu na Nijar?
To ita dai ƙasar Libya ƙasa ta wadda dai kamar ƙasa ce cikin Afirka wadda kowane ɗan Afirka in ji sunanta zai zuwa cikin ta. Kuma ƙasar Libya ƙasa ce wadda ake samun kuɗin da ƙasar ka in ba ka kama ka ɗama ɗamara ba za ka samu wannan kuɗin ba.
Sosai sosai.
To shi ke sa ƴan Libya kamar matasa kamar na Afirka suna zuwa Libya da ƙarfi. Ka dubi cikin Afirka wacce ƙasa ta ka zo matasan Libya da ke zuwa haka nan ba Libya ba. Ko ba haka ba?
Na gaskiya.
Sai na inda sun ka samu nan suka zakuwa.
Sosai.
Amma manyan mu da ake turo mana mu su muka son dan Allah da Annabi su zaɓan mu, su ƙara mana adalci, su ƙara hanzarta bisa kai da aikin da suka yi, su ƙara mu ce ba su yi ba, su ƙara hanzarta, saboda shi mutum baka ta bai yi inda dan bai yi maka ba baka ta bai yi wani ba. Ko ba haka ba?
Sosai sosai.
To su hanzarta dan Allah da Annabi su hanzarta shi muka so gare su.
To aya kuwa matsalar da na ji sun yi jawabi sama kanta, sun ce matasan Nijar yawancinsu ba su so suna yin takardu suna fitowa da su.
Eh, kuma gaskiyar su, amma kuma in kalli sa ba su da gaskiya. Me ya ba su gaskiya? Kaga ɗan Nijar in ya je a Nijar zai zaɓa a Libya, in ya je yin karti takardar aihuwa da zai samu tuma, sannan shi samu karti da kyar. To zancen fasfar ma balle wai fasfar balle ɗan Nijar shi da kai shi ai mashi fasfar in yadda tambayoyin da za a yi mishi ne indo ina ai shi ne ɗan Nijar bai tashi saurara. Ka gane? Sannan kuma sai ya ba da cin hanci in yadda tan 35 za a yi shi 35 za a yi shi ba, amma sai ya ba da cin hanci shi ka 70 zai ba ko 80 a ta yi ta. To kai kuma za ka wato in ka zo ƙasar da fasfor da mata kamar yin ba su ba ta da muhimmanci ba, ka ba ka za a yi da fasfor.
To yanzu kana gani ba rashin takardu ne ba yake sa ana kan mutane?
A'a, kuma wannan kuma hauzan ku ne labarin takarduna ba, in dai ai takarduna ke sa ba a kama mutum, ƴan matasa shiga da fasfor garin ka, ƴan Tunis na shiga da fasfor garin ka, ƴan Sudan suna shiga da fasfor garin ka, amma duk bai hana in sun tashi kame kamen su, ƴan Nijar ma kuma su fasfor garin ka, amma duk bai hana in sun tashi kame kamen su sai su kame su wurin sun ga dama.
Sosai sosai. To yanzu a ganinka menene mafita?
A mafita Nijar, manyan mu Nijar da manyan Libya a zo a zama da tabu a da mafita. In takarda za a yi domin wanda in ka su dan Libya sun san darajar ta, in mun shigo ba za a yi mana walaƙaici da watan takarda ba. In ka shigo da watan ba ka da watan takarda, in ana so a kama ka da gida, wannan shi na an magana. Ko ba haka ba?
To ai ka san matsalar Nijeriya, mun ji 'yan safara suna korafi suna can 'yan Nijar suna fitowa ba su yin takardu tun da gida.
A dole dole yan Nijar su zo ba su takardu tun da gida, saboda kan zo takardun nan na ba waɗansu fa'ida suke musu ba. Inda kana takardun kama in an gama kama ka za a yi. Kuma an kai wani ɗan ƙasa garin kai wani ɗan ƙasa garin zagan takardun na in ka zo ka ce da takardu ka zo za a sassare su a tattare su gaba gari ka a sun ka iya.
Sosai sosai kuma
Su safara in kana suna zuwa su yi don ka takardu da wannan mutane.
ba su fitowa.
To shi na magana. Kenan yarjejeniya za a yi a zo a zama samun shawara, a yi shawara a san abin da ka ko kana da fasfor banza ne za a amsa fasforin ka a yi rikice da shi, sannan ku za ku maka matsala ku ɗan ƙasa. Kada fasforin ma har shi amsa fasforin ka shi tattale ka ko shi ka ba shi fasfor shi je ka shiri ka ya je ka shiri ka shi ka aiki shiri ka za ka ta shiri ka ba a ba fasforin ba in za ka yi ƙara ba ka zuwa kuma shirya ba ka zuwa safara kai dai ka shiga ta banta ma ka fasforin ka ƙasa kana can, sannan ka yi asarar kuɗin ka, sannan kuma can ƙasar ka sunan tuta ƙasar ka ta amsa fasfor ina za mu?
To ai yana da kyau a yi takardu.
To eh, yana da kyau ai takardu, amma har yanzu hukumomin mu na ƙasar mu da hukumomin ƙasar ka sai an zo an zanna bisa tabulin shawara su yarda da takarda kamar irin su Cameroon da suke suna da sheju, Gabon zuwa da su ma ita takardar sheju, irin su ƙasashen dai wancan na Louis Central Africa, wannan Central Africa kaga Louis ita kamar ko da kanka kana yawo.
To kamar
Ita Central Africa tana ka su yi ka ko to su ma Libya su samu takardar da su tsaida wagga ita takarda in ka da ta shigo ba da zankan walakanci ya an ci har da ka kai ka faɗi ana ka duka faɗi.
To ai yanzu sun fiddo wata takarda da sun kace idan mutum ya ta yi ta, to ko an kama mutum ne za su yi su 'yan safara su yi ƙoƙari su yi bincike su fiddo mutum. Ya kamata 'yan Nijar su yi wannan takardu, ku ba su dama su je su yi wannan aikin da sun kace za su yi.
Su ƴan safara.
Su 'yan safara.
Su ƴan safara sun fita takarda yanzu. Ai wannan takarda da kaje ƴan safara suna tun kakin ma ta zaka garin da ta zaka wannan takarda ko tun kakin ta zaka garin. Ai in kai je yanzu safara da an takarda ita ne takarda aihuwa abin da ba sani ba in kai takarda aihuwa za a maka ɗan tikin na asa maka darafon Nijar. In baka takarda aihuwa ba su samu takarda Nijar, za su takarda ma su samu takarda darafon Nijar. Kenan ba a yarda kai ɗan Nijar na ba. Kenan tun da wannan abu akwai shi.
To yanzu kana ji ko a taƙaice dai mu gane shi wanga kame-kame da ake yi ba 'yan Nijar ba zalla ne ake kamu.
A wannan kame kame ya ƙunshi duk Afirka masu zuwa Libya, duk Afirka ɗan Afirka masu zuwa Libya wannan kamu ya kama shi. Babu wani ɗan Nijar, babu wani ɗan Chad, wani ɗan Sudan da ina da Masar da Tunis, Nigeria, ina da sauransu dai duk kowa ya shigo garin da kamun na iya suke shi kamun da za a yi.
To mun ga saman kan social media ana kuwa ana cewa 'yan Nijar ne ake kamu kaza kaza.
Eh, suna yin wannan shirme kawai na bakin su wannan irin masu zuwa su kwanta na ta musu yawa cikin telefon da su za su kuma zan kuregen su ka gane da shi kuma yan Nijar sun yi yawa garin kuma yan Nijar sun yi gata garin kuma sun yi larabci cikin garin ka kenan su za a ce su za a cewa ko ba ganin ba ai can da Masar sun kai an yi lokacin da Sudan sun yi yawa cikin garin ka tun da an ga musu san kansu ya ina suke sun yi ta garin ka yanzu kana da Sudan cikin garin ka sai guda guda za ka gani suna sai da kayan miya shago gari shi na kayan miya da Sudan ko mai aiki hannu ko dan Masar an yi lokacin da sun yi yawa garin ka yanzu ina suke da ƙasar su ta ci gaba sun bar ƙasar ga yanzu mu ma Nijar sauran mu ɗan lokaci ka ɗan wannan ya taɓa mutane wannan kuma zan kuriga suke ta faɗi wannan ɗan ba gari ya kawai suna kwanci sun gaza aika mu wayan ɗan canji da sauransu sai su ta faɗi ana kame kame saboda kasu kan ba a kamu kamu ya ƙunshi kowa.
Sosai sosai. Sosai sosai. Da wuya. To Ibrahim, kana ji ko da ƙarshe kamar 'yan social media masu YouTube ɗin ga namu na Nijar masu yaɗa labarai na ƙarya suna tanda ma uwayenmu hankali da ubannanmu da abokan arziki, ana kira mutane hankali suna tashi. Wani jan hankali ya kamata ce kayan musu?
Ni da hankali zan yi musu dan Allah da Annabi kawai su bar wannan shirme, wannan shirme na yau za ka kai ka sa ɗan ɗinka ƙarshen shi wanda zai tashi wannan bai da aikin yi in ka da aiki sa ina kai na za ka hau na taka buga wasu ƙarya ka ce wai ana kamun da sauransu. Eh, ana kamu amma ai ya ƙunshi kowa da kowa.
Sosai.
Kuma in kamu ya zama gaskiya in kamu ya zama kamu yan Nijar can wajen su za su faɗa ana kamu ba mu za mu faɗa musu ba.
Gaskiya.
Kafin ai kamun shugaban ƙasar bai tace Nijar ba.
To ni ka san abin da ke bani mamaki da su 'yan YouTube da namu na Nijar jiran nan, in abu ya faru saman kan ƙasar Nijar ba su isa su zo su yi hillo su kare mutuncin Nijar ba, amma in ka ga manyan mu sun kai ɗan kuskure suna fitowa su yi ta surutu suna cika baki saman kan manyan namu.
Eh, da shike ka san yawancin yan Nijar kamar in ka lisa irin kamar irin manyan garuruwan nan ba su iya zakkuwa garin ba saboda su can ƙasashen suna sana'a irin su kamar Maraɗi an kaga ɗan Maraɗi ya zakkuwa garin ka amma in ka lisa ba cikin ɗan Maraɗi gari ba za ka iske kamar ɗan kusa da Maraɗi na ya zo garin ka ko ba ka ba amma shi ɗan garin Maraɗi shi da kasuwanci ne kuma ya san mi an gwamnati shi da shi na biyar takardu ba ga takarda ta hito yau sabuwa ga takarda.
Sosai sosai.
To akwai an Libya wanda su takardun na cikin ƙasar su babancin a cikin takardun na takardu na 'yan ƙasa na kasuwanci da tahiyar rayuwa ba su sani ba. Ke ne irin suna da ba su Nijar in ta so ta bullace su ina ruwansu da karkacin wanda su ina ruwansu ko gani ba ba su san da ɗanta ba daga ƙauyen ka zo birnin Libya, Libya ma a Afirka gaba ɗaya za a cikin ƙasashe masu arziki to cikin birnin ta kake mi in ka ci abinci maka daɗi ka sha madara ka sha irin wannan ji da sauransu ba sai ka zo da abin da ya maka daɗi ba.
Sosai sosai. Sosai sosai.
To ire-iren suna ɗan mutane da gare su duk wanda san ciwon ƙasashen Nijar wanda ya tashi cikin ƙasashen Nijar ya sani an Nijar ba zai zakkuwa shi kwanta shi ta yaɗa ƙarya ba.
Gaskiya.
Ko ba to shi na magana da mutane.
Sosai sosai. To jama'a, a yan mun ka kawo ƙarshen tattauna da Ibrahim, kun ji dai tambayoyin da mun kai shi. Dan Allah mutane ku daina ɗaukar ƙarya da jita-jita kuna yaɗawa kuna tanda ma uwayenmu hankali da ubannanmu da abokan arziki. Ku ga gaskiya abin da ke faruwa, kan ku ɗauka ku ce wai 'yan Nijar ɗaya ne ake kama, wannan ƙarya ne. Ana kamu gaskiya, c'est vrai ana kamu, amma Ba 'yan Nijar ɗaya ne ba, kuma duk inda ɗan Nijar yake Allah ya kare shi, Allah ya tufa mishi asiri, Allah ya ba shi abin da yake nema. Kuma ku ji magana 'yan Nijar, ku laɓe ku yi zaman da ku inda kuke, inda Allah ya aje ku, banda dogon karambani.
To mun gode, mun gode 'yan Nijar, mun gode. Inda muka kuskure ku na gafara, kuma inda mun kai abin kware ku dangala mana. Mun gode muku, kun ji 'yan Nijar, muna tare da ku yau da gobe.
Akwai masu shainukan na wanda suke zuba labarin ƙarya, wallahi wani ga kiyawa saman kansu, labarin ƙarya ne suke ba da, ba su san abin da ke faruwa ba. Da sun ji ɗan kwalam ne su tashi su ta dogon surutu. Wani ga ganin gaskiya, kuna adalci saman kan rayuwa, ba ƙarya ba ne, ana kamun gaskiya ne. Amma kai mu nan an ce mini da ne da Yusuf Al-Shabab an kama mu, ka ji ƙarya. Mu muna nan cikin suku jumma da ringa shat ba yi kamu ba, muna nan cikin ƙoshin lafiya da izinin Allah. Allah zai kare mu, ba za mu ga kamu ba da izinin Allah. Masoya, ba zan cika kun dogon surutu ba, mu ci gaba da yin addu'a, insha Allah Allah ya kare mu duk 'yan Nijar inda muke. Ni ne naku Baba Muka, alƙalin alƙalai. Ku ja wannan ku ya sama fa